Application na editing, application na kallon bidiyo, application na komai da komai, ana yanzu haka ana ƙoƙarin a saka musu AI. Wani kalar zamani ne muka shigo? Wani kalar zamani ne muka shigo wanda komai in dai har ya kasance na software ne, komai na computer ne, na waya ne, na website, na komai ana yin updating ɗinsa? Me yasa? Application na editing, application na kallon bidiyo, application na komai da komai ana yanzu haka ana ƙoƙarin a saka musu AI. Kowane application ya zama yanzu duniya ce ta ake saka masa AI. Hatta creating na application da zaka je kai a wani website ɗin, kai tsaye zaka iya generating ɗinsa ta hanyar amfani da AI. In ma wasan game ne da dai sauransu, zaka iya generating ɗinsa ta hanyar amfani da AI. Kai tsaye content ɗin mu wani lokacin muna haɗawa ne ta da taimakon AI wanda yake ba mu abubuwa da dama, kuma sannan muna yin amfani da AI waje abubuwa da dama. Ka sani komai da komai sai an saka AI. A yanzu haka na san za a iya ƙirƙiro AI na offline wanda ya kasance AI ne offline, ba sai ka buɗe data ba, kai tsaye wannan AI ɗin zai aiki. Kai tsaye kuma kowane kamfani yanzu haka suna aiki, in dai har kamfani ne na zama na software ne ko kuma kamfani ne da yake da wata manhaja ko kuma wani wannan yana ƙoƙari ya saka wannan AI ɗin. Hatta bankuna su ma suna ƙoƙari su saka su linking da irin wa'innan AI ɗin wanda kowa zai iya amfani da su, domin duniya ta riga ta sauya ta koma ta AI yanzu, komai ana using ɗinsu ne da AI. To kai wani kalar ci gaba za ka kawo ko kuma wani kalar sauyi za ka kawo abin da kake amfani da shi ko kuma abin da kake samarwa ko kuma abin da kake manage ta hanyar kai ma inganta ayyukansa wanda zai zama cewa a wannan zamanin za a iya tafiya da su tare? Kar ka manta kai following kuma sannan kai subscribe ɗin mu a YouTube, sai mu haɗa bidiyo na gaba.